والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, yan uwa ma da wannan taro da albarka tun daga iyayenmu da sauran yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba shakka, kamar yadda aka sani, a ce za a yi magana a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato lamari ne mai girma ƙwarai da gaske ga wanda yake bibiyar al'amura na addini, musamman yake bibiyar littattafan da suka yi magana a manzon Allah. Muna ganin sa abu ne hayyina, an saba kawai da an gwazon mawli ya ce wani zai magana akan annabi, wani zai magana akan darajojin annabi, wani zai magana akan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba shakka abu ne mai nauyi, kamar da alƙali ya ke faɗa, hammalta ni min zalika amran imra, ka ɗaura min wani al'amari mai nauyi, wa alhatta bihi ma nadarta li ilayhi usran, ka kallafa min wahala a cikin abin da ka kiraye ni zuwa gare shi. To ba shakka a alƙali ya faɗa cewa alƙalamu fi zalika yastad'i taqrir fusulin wa tahrir usulin. Yana neman lalle mutum sai ya tabbatar da fasalai ya kuma rairaye asalai. Ma'ana ba wai kowane wato karan kaɗa miya shi ne zai magana hakkin manzon Allah ba. Ba shakka yana da buƙatar sake ninkaya a cikin ilimi, sake zuwa gurin malamai a dukufa don a san manzon Allah. So da muna fatan Allah ya ba mu, kuma Allah ya ɗauke kasala a cikin kwakwalwarmu da tunaninmu da jikinmu don mu sake sanin manzon Allah yadda ya kamata. A Malam Ibrahim Liman ya yi ta jawabai, wani kuma na jawaban dama na sani. Da abin da ya faɗa sifarsa yake ba da labari, kuma kowa zai gane ko a nan wajen dalilin shi waye mai rawani. Eh, kaga shi ne ko ba ka ba? Kuma ni yanzu ma ya sake mana wani liket da addu'a ta kama zan zo wurinsa, tunda dai gashi shi ya ɗaɗɗaure yana tafiya. Da saboda haka da addu'a ta kama ni sai to gurin Malam Ibrahim. To muna fatan Allah ya haɗa mu da manzon Allah, Allah ya ƙara mana ƙauna addini. Ba shakka a da yake akwai ƴan uzurai, so ina ga a cikin jawaban da Malam Ibrahim ya yi za mu ɗan ɗauki wani abu muhimmi a yi magana kansa, wanda shi ne alamomin soyayyar manzon Allah. Shin wannan da'awa da muke ta yi ta mu masoyan manzon Allah ne, kullum za yi magana a ce jama'atu ahbabur rasulillahi ko jama'atul ushaqi ko jama'atul, haka ne muke tarbuta title ɗinmu na masoyan manzon Allah. Duk da cewa za mu Allah godiya ba, an gani yawwa, ai akwai wasu kishiyoyinmu ko ce ƴan uwanmu da suka yi yamma muka gabas, amma fa duk musulmai ne, don mun kullum a wannan gaba kenan. To wannan ƴan uwan namu su ban taɓa jin a title ɗin sun ce masoya manzon Allah ba. Kai ka taɓa jin wata JIBWIS a ƙarƙashin da rubuta masoya manzon Allah? Ba mu ce ba su ba ba dan ka kai mu gaba, amma dai a sa a gane wato sai mu Allah godiya da wannan title din ya zama namu ne. Nan mu gode wa Allah, mu gode wa Allah, su ma kuma Allah ya sa su dawo kan tabarki. Wannan shine mu kiran da muke yi a dan a fuskance da al'amura suke. Ba kullum mutum ya zauna yana ta babatu shi kaza shi kaza, kaza kafirci ne, kaza shirka ne, kaza bid'a ne, kaza ga su nan dai da zai ta abubuwa dai kala kala. Ka shagala da ambaton Allah, zikirin Allah kawai. Kana ta zikirin Allah sai ga Allah ya yi maka maganin al'amura masu girma. Zikirin Allah kuma irin wanda muka samu a wajen magabatan mu. Yawwa, zikirin Allah wanda muka samu a wajen magabatan mu. Allah ba ta ce fankuruni azkurkum ba. Wanda duk kaga Allah ya ambace shi, ai dama amalun ne yubdiha wa la yubtadi'uha. Duk abubuwan da Allah ya ce zai yi ko ike yi, to bayyana su ake yi. Ba wai yanzu ake yin su ba, a dama tun Allah ya amsa. Bayyana wa shi kawai yanzu ake yi. Ashe in kaga kana cikin masu ambatan Allah, To sai ka wa Allah godiya, dama ce Allah ya ambace ka. Da Allah ya ambace ka ba kana nan fi alamul babu. Saboda ka ba zan a ambace ka yadda Allah baka ambace Allah ba shikenan ba labari. Har ma ka dinga kyamatar masu ambatan Allah din. Kana ganin cewa wannan zikirin me zai kara, me zai fa'idantar, ba ma shi yake nufi ba. Da yawa an ce zikirin da ake faɗa ba shi ba. Yanzu misali da Allah ya ce fazkuruni azkurkum. Ba wasu ce shi zikiri ma karatun Qur'ani ba ne ba? Ko? To shi kenan ku karanta mu Qur'ani ma karanta muku. Shi ne fazkuruni azkurkum dan Allah. Eh? Haka ba da shi ba. Saboda fazkuruni azkurkum baya ɗaukan komai sai abu ɗaya. Allah kawai za ka ambata. La ilaha illallah ce. Ko kuma irin su subhanallahi walhamdulillah, ko kuma alhamdulillah, ko kuma zikirin wato mufradi. Allah Allah. Wannan zikirin da Annabi ke faɗa a cikin hadisin Muslim cewa duniya ba za ta tashi ba sai an rasa masu cewa Allah Allah. Ishara ce zuwa duniya ba za ta tashi ba sai an rasa yin Tijjaniya. Ran da babu Tijjaniya gaba ɗaya to kiyama ta zo. Wannan abadi ne Annabi na kuma yana kan mu an kasa ganewa? Ina wata gane. Ran da duk aka ce ba su to kiyama ta zo. Ba da wanda suke taɓa ganin bari su hana mini, bari su hana daina, bari su yi waye, su yi haƙuri mun kusa tafiya. Ba shi kenan ba? Magana ta daga ta wuce. Saboda haka ambatan Allah jama'a, Allah ta ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah ne zuciya ke samun nutsuwa. An gane ko? Yawwa, in ka samu kana ambatan Allah, to yanzu za ka samu al'amura sun je sun girmama. Tun daga yanzu sallah ba, ana ne ko? Ko ya ko sun mutanen mu. Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sai ce wala zikrullahi akbar. Akwai kasan ko ina ana samun gurbatattu. To ma da ba za a samu gurbatattu a cikin Tijjana ba. Akwai firka da take Tijjaniya yawa? To dole ba samu akwai salihi akwai ɗalibi a cikin ta. Dole duk abin da ya zama akwai mai masu yawa ne, to dole sai an samu wannan bargurbin a ciki. To sai aka samu wasu suna ta da'awa wanda ba ta gaskiya ba. Sun ɗauki gaskiyar sun juya da sun lankwasa ta. Suka ce su ‘yan hakika ne. An gane? To ita hakika akwai hakika ta gaskiya. Akwai kuma wannan hakika ta jabu wanda muke ganin ta yanzu. Mutum yanzu ya ce ya shi komai a gurin halal ne. Bari ya abin da ya ga dama. Ya taka abin da ya ga dama. Ko ma ya ce shi shi ne kai kai ne. Kaga hauka ya gane. Wanda daban dai kai daban ni daban. Ko ba ka wani ba. Amma ka buƙatar da abu ɗaya ne. Eh? Ko? Eh, irin sa ne ya gaura mata ne ta yi ɗaya ne. Ka kai ma ya karama, dan ce ai ni ma duk ɗaya ne. Ko ba haka ba? To akwai rainin hankali a cikin wannan tafiya ba tafiya Allah ya bace ba. Kuma mutuntuni Imam Zarruq ya rawaito a cikin littafin sa Qawaid Tasawuf, wanda ya Zarruq shekara ta 999 ya rasu. 899, 900 ba ɗaya shekarar da ya rasu. To a littafin sa Qawaid ya kawo wannan asali da aka rawaito daga Sayyidina Imam Malik. Yana cewa man tafaqaha wa lam yatasawwaf, wanda ya fi kiwo ba sufanci, to wannan fa ta fasaka, wannan fasiki ne kawai ba ta magana. Shi kuma wannan tasawufa wanda ya tsaba sufancin, wannan ya tafaka ba biyu, shi ba ruwan sa sufanci kawai. Amma ya ake sallah, ya ake alwala, ya ake zakka, ya duk san wannan ba ruwan sa. To wannan fa ta zandaka zindiki. Sai ce wa man jama'a bainahuma, wanda ya daga biyu ga sufanci, faqad ta haƙaƙa, to wannan shine dan hakika na gaskiya. Kaga shi a wannan hakika kenan ko? Yawwa, dan hakika na gaskiya bayan hakika ne wannan jawaban ba Allah ya kiyaye mana su. To saboda haka wannan aya da Allah muka faɗe ta yanzu cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar. Wai sai suka ce ai zikirin Allah ma akbaru min as-salati, ya sallah. Saboda haka zaka iya barin sallah ka zo ka zikiri. Ba ana ganin su ba? Za ka sun zo ana wazifa, sun zo wazifa, ana zikirin juma'a sun zo, amma za a yi sallah su tashi ba gurin. Waya su yana kika ne sun zikiri, wala zikirin lahi akbar, to za a yi wannan. Shashanci ne da hauka. Eh, ba daidai ba ne ba. Kullum muna maimaita musu irin wannan. Mun san ko ba su ji mu ido da ido ba sun ji mu a cikin kasuna. Cewar idan da wasalar da kuke cewa wasala ce wacce aka sadi zuwa ga Allah shi sa komai ya zama ya sare gare ka. Sai mu tambaye ka da kai da Maulana Shehu Ibrahim wa ya fi wasala? Shin ka fi sanin Allah ko ya fi ka?
Ya fi ka, me yasa ba mu ga ya daina sallah, ya daina azumi, ya daina ayyukan alkhairi ba? In ko ka ce ka bi shi, to kaga da sai mutum dama wanda ya fara da awai ya ko shi ne shedan, to ka samu an shi ka samu dan uwa. Ko haka ba? Ba ta ce ana khairun minhu ba, eh ba za ta ba da. So da ka ce ka fi Shehu Ibrahim, ba ko ta kare cikakken mahaukaci ne kai. Ko ka ce a ga musu Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya zo mara sallah. A rawaito yadda Shehu Tijjani ya zama to mutar da in kai, yau da ya bar sallah ko so ɗaya a rayuwarsa, wallahi da tunana ya wata shi a duniya. Da tuni an cika littattafai da makiyan Shehu da sun cika littattafai da bayanin gashi rana an samu ta rana. An gane? To waliyan ma manyan na baya ba sai da aka rawaito irin wannan gare su ba. Amma ga fanke. Ko? Wa qalu ya hadha tarakta salataka wa lam ya'lamu anni usalli bi Makkah. Sai da alƙalin jiran kenan ko? To wannan ke nuna mana idan mun kalli irin wayannan abubuwan sun ya tsaya ya kalli abin da kyau. Kada a raina hankalinsa. Ba shakka idan mutum yana sallah za ta hana shi, kamar da Allah ya faɗa Qur'ani, tanha anil fahsha wal munkar, tana hani ga alfasha da munkar. In dai kana sallah yadda ya kamata, to za ka daina mummunan aiki, za kuma ka daina wato abin ƙi daga cikin ayyuka, sai ka dawo safiyan tatacce mumini na gaske. An samu labarin wani bawan Allah wanda ke neman mata, shi mata aure ma ke nema saboda lalacewa Allah ke yi. To nan sai ya haɗa matar liman, ya ce shi ce ke nema. Ta ce a wannan abu ne mai sauƙi, ni ba ma kuɗi ka bani ba, abin da nake so ka zo ka bi mijina sallah kwana 40. In dai za ka bi shi kwana 40, to Allah ka bani komai. Ta ce yau wannan amma mai sauƙi, ko sai mun yi wahala mun yi ko mun samu kuɗi za mu biya, wannan an ce ma ba komai. Yace to wallahi ne muke alƙawari ki sa ƴan kallo daga gobe za a fara. Aka zo ba kullum yana bin mutum nan nata sallah, kullum azhar ba ta wuce shi da asar, magariba, isha, asuba. Ai kafin 40 ɗin nan bawan Allah ya zama wali. Ran nan bayan 40 ta wuce an ma manta da magana, sai ran nan matar liman ta fito sai ta gaishe hanya yana sufi da kai yana jan tarbi. Ta ce a wani ya magana mana? Ta ce ke yanzu ba kya jin tsoron Allah kina magana da mijin wata waje? Wai ka ji wai yau shine mai wa'azi, wai ke ba kya jin tsoron Allah? A to kaga ba sallah kenan jama'a. To amma sai Allah ya ce wala zikrul lahi, ambatan Allah akbar shine mafi girma wajen hani ga alfasha da munkari. Ina fatan gani, in dai mutum sallah za ta hana ka alfasha da munkari, to ambatan Allah wallahi shine mafi girma game da wannan. Saboda haka jama'a mu riƙi ambatan Allah. Ai ya ishe mu hadisul badaka. Hadisul badaka hadisi ne tabbatacce ingantacce. Ranar kiyama za a zo da wani mutum, za a zo da takardu na zunubai ba wani tsira tare da shi. Ko wata takarda an duba sai ga tsayin ta kamar daga sama zuwa ƙasa ne. Haka za a zo da sijillat a buɗe a duba a ce to wannan ba wata magana sai wuta. Sai Allah maɗauki zai ce a wannan ku ƙyale shi a ko ta ajiye sa gurin mu. Ashe ya taɓa cewa la ilaha illallah sau ɗaya a rayuwarsa. Sai a ɗauko takardar, ana ɗauko da sai a ga takarda ya karama nan kuma ga fayil fayil ba. Sai ce a wani wannan takarda mai za ta yi? Na ce a ɗauko wani zuwa wasu da kisa a zuwa ɗauko a gwada. Ana zuwa da an sa wannan a ɓangaren kifa ta ɓangaren zunubi sai a sa wannan takarda kawai sai a ga takarda ta yi nauyi ta la ilaha illallah. Wayannan gaba ɗaya sun tashi daga aiki baki ɗaya. La ilaha illallah ƙwaya ɗaya ce tak ta cece shi daga wuta zuwa aljanna. To jama'a me ake buƙata a gurin mun ba ikhlasi ba? Sai ne wa Allah godiya. Kake da cewa mu muna salati muna zikiri sau 300, da mu yi 100 da safe, mu yi 100 da yamma, mu yi 100 da wazifa. Ina ba gane. Kake wannan. An gane? Yawwa. Kake wannan. Kai da tunda kana yi, nemi Allah ya karɓa. Nemi Allah ya baka ikhlas. Akwai hadisi da hadisin malaman hadisi na magana kansa cewa annabi na cewa cikin hadisin a wato mutane gaba ɗaya halakku ne sai malamai. Malaman ma gaba ɗaya halakku ne sai masu aiki ilimin su. Masu aiki ilimin nasu ma halakku ne sai masu ikhlasi. Masu ikhlasin ma suna kan haɗari dan ba sharadi ne dan kai ikhlasi dole sai Allah ya karɓa ba. Hada ba Allah dole ne? Ba ba Allah dole. An gane ko? Kuma yanzu za gano wannan Man ja'a bil hasanati, ba sai ce man amila hasanatan ba, bare ka ce ai na yi. A man ja'a bil sau ta yi kai aikin ya tankwabe a hanya, ta yi kai aikin bai karɓa ba. Shi za ce man ja'a bil hasan, sai ka zo da kyakkyawan aikin ranar lahira. To jama'a, Allah ka sa mu je da shi. Eh, Allah ka sa ayyukan da muka yi na kirki Allah ya karɓa. Eh, ta wani mutum wanda ya gani Allah ya karɓa aikin malam, sai ce mai kyan ba. Ah to, ko haka ba ne ba, in dai hada ya karɓa wato a ga akwai matsala ko? Yawwa, to saboda haka Allah ya sa mu je da aiki kyakkyawa wajen Allah, kuma Allah ya karɓa ayyukan namu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, a gurguje, a magana zikiri tana da yawa ƙwarai, kuma kada mu yarda da surutun masu surutu na cewa wai zikirin Allah a karatun Qur'ani ake nufi. Ba shakka shi ma Qur'ani ambaton Allah ne. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kaga zikira na wajen alqur'ani ake nufi, an gane? To amma ba wai tun lokacin da ka dan ambaci zikiri sai ka ɗauka kawai Qur'ani ne ba. A'a, da Allah ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Allah ce ba wani mafi zalunci irin wanda ya hana ambaci sunan Allah a cikin ɗakin Allah. Da ranar wajen shi ma a karatun Qur'ani ke nufi an yuzkara fi hasmuhu, ka zuwa ba an yi Qur'ani fi kitabuhu ba, ko ba gane ba, an yuzkara fi hasmuhu wanda Allah ya ce. Yawwa, saboda haka ambatan Allah ake nufi. Shi yasa annabi ya faɗa cikin hadisi, idza marartum bi riyadil jannati fartahu. In kun zo wucewa ta cikin aljanna ku za ku kiyo. Sai ya Rasulullahi, wa ma riyadul janna, menene riyadul janna? Sai ce hilaqu zikir, halqoyin zikiri. Shine gurin da ake zama ya zikirin Allah jama'a. Irin wannan da yau da ake wazifa, ake zikirin juma'a da sauransu. To ita ake magana hilaqu zikiri. Kuma wata ruwa ya ce a wato ina ne? Shi da masajid, cikin masallaci, dama cikin masallaci yake yi. Saboda halakar zikiri ita ake magana jama'a, kada wani ya kautar da tunaninku da hankalinku. Wasu ka ce Qur'ani yake nufi, wai ai abin da ake nufi da harkar zikiri, harkar da za a zauna ana karanta alqur'ani. To dan Allah bari mu ba ku wani assignment jama'a. A garin nan namu dai akalla wata shekara 20 da wani abu muna ta mumarasa da yake bana haka ne. To yanzu a da suka ce a daina zikiri, an daina? Da suka ce Qur'ani ake nufi, wannan harkar ta Qur'ani ake nufi, da ana kun san harkar Qur'ani a masallacin kaza shi ke nan a mana biyu ba harkar zikirin ba na Qur'ani. Ya kamata mu dinga hankali jama'a. Sai na gani harkar zikirin nan a masallacin mu ake, harkar karatun Qur'anin nan a masallacin mu ake. Ai ko a nan wajen mai hankali ya kamata ya san su kiyamun dai. In kun ce harkar Qur'ani ne, ina ta harkar ko ku sai a masabaka aka zo. Eh, saraka a harka ta zikiri ake nufi. Shi sa Imam Muslim, an gane, ya yi bari a littafinsa, ya ce babu fadlul istima'i, ba fadlul istima'i ala qira'atil qur'ani wa ala zikri. Falalar haɗuwa a sa karatun alqur'ani, sai ce kuma wa ala zikri, da kuma zikiri. Kaga ya kawo adabi, kuma da ma shi adabi ya kasa da mugayara, yana nuna abun baya ba shine abun gaba ba. In ka ce ja'a zaidun wa amru, zai yi ka ce ai zaidu shine amru, kaga yana kan hankali. Irin yadda aka yi wani a garin nan namu, ya zo masa ya ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubinun. Sai ce wannan abin da ake nufi a haske ya zo muku daga Ubangiji wanda shine alqur'ani, wa kitabun mubinun kuma shine ne alqur'ani mai bayyanawa. Ce kwai kad ja'akum min Allahi nurun, annabi Muhammad ya zo muku daga Allah, rasulun min Allah yatlu suhuban mutahhara. Haka Allah yake. Saboda manzon Allah daga Allah yake kuma haske ne shi. An gane ko? Saboda kad ja'akum min Allahi nurun, manzon Allah haske ne. Matan bayani ne dogo, muna fatan dai Allah ya sa mu dace. Eh, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine asalin halitta Allah, kuma sauran halittu daga manzon Allah suka rarrabu. Yawwa, wal khalqa minhu fassara, haka sauran halittu suka rarrabu daga manzon Allah, amma asali shine annabi Muhammad. To saboda haka a gurguje jama'a, magana zikiri kenan. Saboda kada mu yadda a kautar da mu game da ambatan Allah. Annabi ya faɗa A wato a cikin hadisi, misalin mai ambatan Allah da wanda baya yi, misalin matacce da rayuwa ne. Annabi ya faɗa a cikin hadisi yana cewa mutane ba su taɓa haɗuwa suna ambatan Allah ba, a ce mala'iku sun kewaye su. Idan suka kewaye su har su tafi zuwa ga Ubangiji wanda shine fi sani da su, tambaye su ya kuka bar bayan sai mun same su na ambatan Allah. Sai Allah ya ce me suke so? Aljanna. Me ba so? Wuta. Sai Allah ya sun taɓa ganin wuta ko aljanna? Sai ba su taɓa gani ba. Sai Allah ya ce da mala'ikun to yaya da sun taɓa ganin aljanna ko wuta? Sai ai ya Ubangiji da sun yi zikiri fiye da wanda suke yi. Sai Allah ya ku shaida, ina shaida muku wayannan bayan duka ne musu gafara. Sai mala'iku su to ya Ubangiji ai a wajen akwai wani a gefe, shi ba zuwa yi ba, shi zuwa i tsego ne. Ko ba zuwa i yana buƙata ya ga wani a gurin. So yake in an gama zikirin za su gana zuwa. Sai Allah ya ce to ai humul qawmu la yashqabihim jalisu. Su mutane da abokan zaman su ba sa darewa har shi ne magafara. Banda a zikiri in ka zo gurin sallah ana yi ko ana sallah da tsaya kana jira mai da sallah ka ga wani za a baka nan sallah, to zikiri ne kada yake masa wannan abu. Ka zo ka samu wani mutum yana azumi ka zauna kana wasa abincinka saboda ga masu azumi suna zaune kuma kana wasa abinci za a baka nan azumi. To zikiri ne kadai yake da wannan business. Ka zo gurin masu zikiri ko ba ka ce komai ba, to yadda aka yi musu gafara haka za a yi ma gafara. Zikiri ne kawai ke da wannan abu. Jama'a banda zikiri akwai mutumin da magariba ta yi kawai sai a ga haske a cikin makabarta. Wannan hadisin yana nan, Tirmidhi ya rawaito, Abu Dawuda, a Hakim ya rawaito a Musnad. Hakim ya ce wannan hadisi ne sahi a wato hadisi ne ingantacce. Zahabi ma ita tabbatar da hadisi ne ingantacce. An gane ko? To amma a shi dan zamanin sai hadisin da'if, amma dole dama ya ce masa da'ifi ne, barku da dalili. Me yasa ya ce masa da'ifi ne? Saboda wata rana kawai sahabbai suna zaune sai suka ga magariba ta yi ga kuma haske can a makaranta. Wannan hasken na ne a je a duba a gani. Ana zuwa sai a ga ashe wani bawan Allah ne wanda ake kiransa Zakiru. Ina so zan wani debate. Wai wasu mutane suna cewa a cikin sahabbai akwai Zakiru. Ba su karanta hadisan ba ne ba. Da sun karanta da sun gani. Allazi yajharu sautahu bizikr. Haka ya ba cikin hadisin. Wanda yake daga muryarsa da ambatan Allah. Sai aka ga manzon Allah da kansa ya shiga makabar cikin kabarinsa yana cewa nawiluni sahibakum. Ku miƙo min abokin ku da hannu na zan cikin kabari. Jama'a ko ba komai. A ce jagororinmu zakirai na zamanin manzon Allah sun sami irin wannan baiwa, annabi da kansa isa su to alfarman manzon Allah mu sai mu samu wannan. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kada bi kasa a gwiwa a harkar zikiri, kada bi wasa. Wallahi zikiri a fito a yi shi a fili, ba wai a ɓoye ba. Ana yin zikiri a ɓoye, amma dai mu gane yin sa a fili ya fi fito da al'amura. Na farko shi'ari na musulunci dama ta samu manzon Allah idan sun fito yaƙi zikiri ake fita da shi. A wannan zikirin yana razana kafirai a je a yaƙi haka. Idan mutum ya duba cikin littafin Ibn Kasir Bidaya wannan ya zai ga irin wannan abin da yawa. Akwai littafin wato magazi na Ibn Ishaq zai ga irin wannan abubuwan da yawa cewar sun fita yaƙi sahabbai suna ɗaga murya bin tahlil wa takbir da la ilaha illallah da Allahu akbar, haka sahabbai suke fita yaƙi. Ni ce jama'a, Bukhari ya rawaito da Muslim ya rawaito. Abdullahi bin Umar, Abu Huraira, idan aka ce yau goman a ashar awai nan yayi, a gane ko? A na wato na Zulhijja, fitowa suke yi, ana ji? Fitowa suke yi, suna zikiri, suna shiga kasuwanni, suna zikiri, yan kasuwa su bar kasuwanci su ringa, wato ana ba yan kasuwa suna amsawa. Za wajen gane, ana ba wani ba Buhari wani ma. Allah ana mu ambatan Allah ba daga murya ba. Wani ma ya ce maka ina ne aka ce sahabban sun haɗu, wannan ya zo da murya ɗaya ya ɗago, wannan ma ya sauke da murya ɗaya. A Bukhari ne aka wannan abu. Ai haka ne ko? Yawwa, su zikirin sannan kuma 'yan kasuwa su amsa wannan zikirin, haka zo suka Bukhari. Sai ga Umar Allah ya tare shi a lokacin da ake aikin haji a hema yana zikiri a cikin wannan kwanuka guda uku. Su ma 'yan wannan haimar su ma suna ɗaga murya suna yin wannan zikirin suna amsawa. Saboda haka jama'a, wallahi zikirin nan akwai shi. An gane ko?
Kada mu kasa a gwiwa, mu ta ambatan Allah. Allah ya tabbatar da mu akan wannan. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A guje, alamomin soyayyar manzon Allah suna da yawa. Daga ciki shine wato biyayya gare shi. Mun sani a wannan garin namu, mun ji hawayen da suke cewa ba ita aka so manzon Allah Qur'ani. An gane? To amma dai muna fatan masu wannan magana Allah saka musu musu sun tuba. An gane? Yawwa, domin wato cewa ba ina sai so annaba Qur'ani, to in an zauna ba mafhumi ba matsala, amma an da mafhumi ai akwai matsala ko? Inda mafhumi akwai matsala. Yawwa, to Allah kiyaye. Saboda alamar son manzon Allah shi ne bin manzon Allah. Yawwa, tasir ilaha wa anta tuzhiru hubbahu hadha law fi qiyas badi law kana hubbuka sadiqan la natahu innal muhibba liman yuhibbu mudiu. Ba zai yi a ce kana son Allah amma kana saba masa ba. Inda san naka na gaskiya ne to da ka bi shi. An gane? Yawwa, saboda bin manzon Allah sau da kafa, abin duk da annabi ya yi umarni da shi, ka zama kamar Shehu Ibrahim. Ya za sa khairul halki khairul nasir sun tura abu fa in Allah yawma fal masiru fa yi. Saboda haka jama'a, mu iya bakin ƙoƙarin mu wajen kwaikwaitawa, ko da ba za mu iya ba, wata shabbo idan ta kuma mislahu inna tashabbu bil kirami farawo. Allah ka sa mu dace. Saboda wannan kuma a makarantun mu na maulidi jama'a, me yi ƙoƙari. Misali, kai ɗan kasuwa ne, amma ka san kana cin riba, an gane? Ko ka san kana yin ƙare-ƙare a wajen giya, ka ci a can, ka ci a can, shi ne sayan ka ci a gurinsa, mai sai ma ka ci a gurinsa, ka dawo gurinsa ka ce to a bani a ita ko ba a masu aiki sai ba? Eh? Ana ji? To sai ka tsaya ka auna. Jama'a, wallahi mun ɗauka wa tsarin halal ne ko? Da matsala ma. Wallahi da matsala. Mu ji abin da kyau. Me zai ya yawo da wannan abubuwa? Cewar idan mutum ya yi aure, ya san yadda duk zai ne nemo halal ibada. Saboda ne usura za ka gaba. A lokacin da ka kafa usurar nan, ana ji, ya zama to wannan abin da za ka ciyar da ita ya zama halal ne. Abin da za a samu a jikinta na haihuwa ya zama duk abin da ke a jiki halal ne. Dan kan mu manta, idan muka yi zurfi a cikin karatun mazhaban mu ta Maliku, za mu gane idan mutum yana ta'ammuli da dukiya haramun, haramun ne kai mu'amala da shi baki ɗaya, haramun ne ga wani yasa. Wannan haka ne. To mu gane irin wayannan abubuwa sai mutum ya yi ƙoƙari. Sai malam mai zai ya ce idan mutum ya rasa dukiya ta halal da zai kasuwanci da ita, ana ji? To ya iya ɗan yin kayi na yi kafin ya samu. Kana samun dukiya sai kai dala ga kaya sun zo, ga ke irin ya baki sun zo ko da kan ba a wannan muna da ita 5,000 ce. Kai ba wai muna da ita ba shi ba da komai, amma wai muna da ita amma da yin guri ba ka je ba ko an muna mu gani kuma ba nan ba. Ina bashin da ƴan kasuwa suke bayarwa? Ka ba da bashi a kasuwa, wani a kan kawai gwamnati to daga kawai sai zai ci maka su dankali su rogo sai baka. Shi ai wannan ai to wannan sai ce bari ka maka wannan, sai ka ɗauka ka ba yaran kai ma gida. Haramun ka ci wallahi, haramun ka ci tsagoro wallahi lazim. Shi sa jama'a dole sai mun tashi mun yi karatun kasuwancin da muke. Sai na Umar ba shi shiga ke kasuwanci ba, ka karanta babu buyu'a, ka karanta ci gaba, ba karanta ba kuma an kore ka, sai ka je ka je karatu tukunna sannan ka dawo. Amma yau duk al'amuran ga sunan an kasa ganewa. Kuma yau a kasuwa duk wanda ke kasuwa ya san yadda ake cutar mutane, ake karɓar kuɗin mutane ba a da su, har ma ya zama to ka da gaba. To me ne kai ka sa kanka? Yanzu a Qur'ani, a littafin mu da muke takama da shi mu musulmai, da Allah madaukakin sarki ya tashi bayani akan yadda za a yi mudayana ta kasuwanci, wata aya ce wadda a duk Qur'ani ba ta. Ya yi idan ta da yanzu idan ta musamman faktubu muna yi kawai a aboki na ne, ai na san shi, ai ba ne kawai a gashi nan sai tafi ya na ɗauki wannan a bani dila kaza, dila 10, ba rubutu ba kuma sai tafi. Bayan ba rubutu, ai ba wai ba rubutu ba, ƙa'ida ba rubutu jama'a. Da ka zo ka ce kana son kayan nan, ba shi za a baka. To.
To zan gaya maka kuɗin kayan nan. Sannan ka ɗauki kaya na kaza a yau rana kaza, sannan za ka damun da shi a wata rana. Sai ka faɗa min za ka damun da kuɗi na wata rana kaza. An fahimta? Idan ranar da ka ɗauka kaya bai siyo ba, sai ka dawo. A yau ne alƙawarin mu ga takarda takarda takarda. To amma kuma kayan nan har yanzu ba a sami ciniki ba, shi sa zo a ƙara ɗaga mu, sai a sake rubutu a wannan takardar. Haka ake yi. Amma da ya ake yanzu jama'a? Kawai magana da yan gidan ne za ka yi ta ganin ba ma irin kasuwar wato singa. Kai ta ganin kwalaye ka raba akwai kayan a ciki, babu kuma a ciki ya cike kura. Haka ake yi wannan abubuwan da yawa. Shi za a yi ta al'umma, amma an ƙi bin ƙa'idar dokar da addinin da ya sa ni. Da mun bi wannan ƙa'idar, wallahi da mun zama lafiya. Ba wanda zai, wani malami yana gaya mana, ya ce a Europa, wato a ƙasar Turawa, ya ce wallahi a gashi arna ne su, ana ji? Amma wallahi a harkar ta ciniki, ta kasuwanci, littafin a ƙaramin masaliki namu na malikiya shi aka ɗauka a kan wannan ciniki na bashi da ciniki, duk da ake wannan ƙa'idar sun san in an bi wannan ƙa'idar ba la barara sai wala birara. Amma mu yanzu ga mu su turawa sun kwashe, sun ga sun fasare, sun ga sun fara amfani da shi. Saboda sun san za a yi wannan ba wanda za a cuta. Amma mu gashi namu ne, mun ma ki zama mu karanta da wannan. Mun je ma mu karatu. To wannan jama'a biyayya ga manzon Allah alama ce ta soyayyar manzon Allah. Alama ta gaba a ta san annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine kama yi ilimi tukunna ma a cikin harkar manzon Allah. Kwarai, in baka yi ilimi a harkar manzon Allah ba, to akwai gyaran ka da sauran a cikin al'amuranka. Sai ka zaka nemi ya ake son manzon Allah ne. Ta yaya? Wani zai waye gari kawai na ce mun zo kare manzon Allah. Har sai suka ce wannan ya so ake a so ake a kare shi. Tuntuni Allah ya ce wallahi ya so kamar da nasi akwai wani banza da zan manzon Allah Allah ya yi. Kana ƙarami da kai wai ya zo kare manzon Allah. To ka kare ka sai yaya? Sai ka ce duk malaman baya kusa kwari suka yi. Amma na baya ka ja wata. Ai ba hankali ba tunani a cikinsa. Kwana kwana nan wani bawan Allah ya mun magana a waya. Ba san inda ya samu waya ba. To, daga cikin yanayi na su'ul qadar sai an yi magana. Sai muka yi magana da shi. To sai a cikin magana da muke sai nake ce masa irin wayannan mutane ne ba. Masu yawa ba mu gane manzala amma babu kawai ba adali. Ba dai makaranta ba a san komai ba. Ka gane shiga matsala. Garin ka ba da kayan suka fara cikin tashin hankali. Kawai sai muna magana sai ta kai ai ko Allah ya ce wa man yushaqi rasulan ba da ma ta bayyana ruhula wa yattabi ghayra sabil mu'minina wallahi ma tawalla wa nusli jahannama wa sa'at masira. Da Allah jama'a ne kan zai. Alqur'ani ko? Wallahi azim sai ce da ni. To wannan abin da ka faɗa ni ban gane ba aya ce ko hadisi ne. Amma ko shi da gane annabi Muhammad. Dan Allah na annabi Muhammad ku tsaya kallon abin da yake. Cin zuwa ɓata lokaci. Ɓata lokaci da irin wayannan mutane suke yi. Kawai an zo an sa kan wani keken bera. Ka saba da kowa, ka zagi kowa, ka ci mutuncin kowa da da'awar cewa wai kare manzon Allah kake. Wannan kuskure saboda ka misali jama'a mu san irin ladabin da za mu yi a haƙƙin manzon Allah. Mu abin da muka sani magabatan mu sun ɗora ma kai kuma muna nan har yanzu. Shehu a Abdullahi Sharani yana faɗa yana cewa an karɓi ahadi a gare mu mu su baye. Saboda ganin girman manzon Allah ba ma cewa ɓangaren hagu a haƙƙin annabi. Ko hannu ne sai mu ce hannun dama da ɗaya hannun. In wanne za mu ce hannun dama da hannun hagu amma wanda annabi Muhammad. Saboda me? Saboda girmamawa ga shugaban halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk lokacin da zaka ambaci annabi ka san irin girman da zaka bashi. Ba a wasa a janibin manzon Allah. Kwanakin baya akwai wata tasha ko sarki zaki irin masu program ɗin nan. A yasa aka rubuta ko da kika ga na gogoye wannan. An gani? Yawwa. A yawa.
Yau a ai ka san ina ɗauka ko wani abin ne. To Allah ka bar magani. Eh, ka tsaya haka a harka Allah, wala Allah ba zai taɓa da kai ba. Amma ka ci mutuncin Annabi Muhammad, Allah ba zai ƙyale ka ba. Kuma wannan ya faru daga cin mutuncin bayan Allah. Ina jin bara nan ma mun yi magana ko? To kuma ga Allah ya sa tukunna an fara. Kuma Allah ya sa fara.
Insha Allah.
Insha Allah. Eh, Allah ka mana magani. Ka shirye da mu, ka gyara halayen mu. Kuma daga cikin halayen ai alamun musamman don Allah akwai yawan wato sarki zaki muke magana a wato irin wannan lafazin ya faɗa. Mu abin da muka faɗa musu faɗa ba a cewa zaki a bar sunan Annabi Muhammad. Ko rubuta haka yi sabba Rasulullahi, sai dai ka an ce a ya saki harshe ga manzon Allah ko ya yi mummunan magana ga manzon Allah. Ai ɗin nan mun san magabatan mu, mun san yadda ake karanta tabbace da abin da mu tabbata tarihin tabbace da an san abin da Abu Lahab ya gaya wa manzon Allah. Amma an gane masa ya cewa kana ne wannan abin da yake wala yanzu ba zai faɗi ba. To haka ake ladabi ga manzon Allah. Kana ni ba Abbas ɗan Abdul Muttalib, kowa san mai wato baba yake ga manzon Allah. Amma da aka tambaye shi shi din aka ce wai an ba su da kai da annabi wa ya girme wani ne? Sai ce annabi ya girme ni. Sai dai kawai ana haifar dai kafin a haife shi, amma ya girme ni. Eh, saboda annabi Muhammadu wato abin ya wuce da sami jama'a. Haka ake so ka zauna da annabi. Shi Allah ne zai nuna ma yadda ake yi a ladabin tsakanin da manzon Allah. Kana da yaji mutumin da ya zo dan za zo san mara yana jawabi masu cewa masu kiran manzon Allah da zan kira manzon Allah dan ya Allah ya ce innal ladina yunadunaka ko to ba wannan ba. Ai da aka zo gaban manzon Allah ana magana a gaban annabi, Allah ya faɗa ya Allah la tajaru la tarfu aswatukum ko fawqa sautin nabi, kar ku daga muryoyinku burbushin muryar manzon Allah. Wala tajaru bi wa kadar ba'dukum ba'dan an tahbada a'malukum wa antum la tashurun. In kuka yi haka ko daga muryarku, to Allah zai rusa ayyukan ku baki ɗaya. Idan ka san waye kusa wa kake kusa da shi, an tahbada a'malukum. Wannan ne yasa au dan san na ga hada ya kwandishin a lokacin. To Allah. Eh, na ga to Allah saka da yi. A lokacin da ake wannan abin jama'a, a shi akwai Sabitu bin Qais bin Shammas, sabon manzon Allah. Me ya faru? Da ya ga wannan abin da faru, koma gida yi, ya rufe ƙofa ya ta kuka. Aka ce ya ce na ai wannan ayin na san ba da kowa ake wani aiki. Domin me? Mutum ne shi mai gwajin murya. Mai gwajin murya. Ya koma gida ya ce ai wannan ba da kowa ake wani aiki. Daga baya labari ya zo wa manzon Allah, annabi sai na wani sai Rasulullahi ka sai ce a ku je ku ga wasu dan aljanna ne shi. Ya zo ya zo to jama'a mu gane wannan da aka saka wannan ayat an gane to ga sai na Allah, ga sai na Umar, ga kuma Allah ya saka da aya la tajaru lahu bi qawli la tarfu aswatakum, kuma ga suna sun zasu magana da manzon Allah sai su da kunna annabi sai ya Rasulullahi kaza kaza kaza. Sai annabi sai me kuka ce ne? Eh, baya magana, ba sa magana sai annabi ya ce me kuka ce? Saboda me? Saboda waccan aya suke jin tsoron kasa ba a cikin ta. Matsayin fa sai na Umar da Umar ba. To wani babi ne da sufa ya suke da shi da ya kira sa al-futuwa. Wato wani babi ne mai zaman kansa a cikin wannan babubuwan na sufanci. Eh, ka san cewar Allah ya tsere da kai ya sa kai ba wata matsala tare da kai, amma wannan bai sa ka tsaya ba. Ma za da hum illa imanan wa taslima. Ƙara imani da manzon Allah da miƙa wuya da jajircewa hakkin manzon Allah. Shi ne sai na Abubakar yake cewa da kafa ta ɗaya za ta shiga aljanna ɗaya tana waje. To ba zan yi amnin min makarin lahi ba har sai na ga ɗaya ta shiga. Tunda Allah ya ce wa ma hum min habi mukhrajina, to na san Allah la yughni miyada. In sai na Abubakar. Sai na Umar kuwa ku duba da matsayin sai na Umar irin abin da ya na adalci da abin da annabi wala a kansa dan aljanna ne shi. Annabi ya dube ya hau kan dutsen Uhud, Uhud ya motsa ya ce usbut Uhud ka nutsu fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Sai na Umar na cikin shahidan ya san da wannan. Annabi hadisi Bukhari, annabi ya shiga cikin Wani guri yana zaune a cikinsa, sai ga sallama. Ana ce maza ce wasu je ka amsa wannan sallama, kai masa bishara dan aljanna ne shi. Sai ga sayyidina Abubakar na biyu ma kai masa bishara dan aljanna, sai ga Sayyidina Umar. Kaga dai ba wata magana aljanna ce ko? A ranar annabi ya fito wata rana, a damansa ga sayyidina Abubakar, a ɗaya ɓangaren ga Sayyidina Umar. Ana ji ko? Sai ce haka za mu ba su yawan kiyama. Haka za ta ji ranar kiyama. Amma duk da wannan sai da Umar ya ce to da kiyama za a haɗa baki ɗaya kowa mai shele ya shele ya ce to jama'a dukkan ku yan aljanna ne banda mutum ɗaya. Yace da sai hankali ne ya tashi ko ni. To yanzu dan Allah irin wannan ne baki ta yanzu misali ba ma irin su sahabbai ba ta da ai su tabi tabi na Imam Maliku, an gane ko? Ai ko irin su Ibn Hajar sai Imam Suyudi ɗan ƙari na 10 a ce zo ka Suyudi zo ka shiga aljanna, Malam Ibrahim Sami bismillah. Ai an kunya ko ba haka ba ne? Ai ba su kunya jama'a, wallahi ba su kunya. Wani irin aiki muka yi wa Allah? Wani aiki muka yi wa Allah? Su waɗancan suna jin tsoro, to kuma mu mai muke yi? Sauraka wallahi jama'a mu jajirce mu aiki kuma mu tsoron Allah, mu gyara al'amuran mu kuma roki Allah ya karɓa, mu kuma ƙara ikhlasi. Babban al'amari mu lazumci makaranta. Rashin zuwa makaranta shi cutar da mu, shi cutar da yaro, shi cutar da inda a ce akwai makaranta wannan baka da wani matsala. Kawai kana ce je ka duba littafi kaza, duba wuri kaza akwai kaza, duba wuri kaza akwai kaza. Amma yanzu inda ba makarantar nan kana da mutum sai maka bai san aya ba ce ko hadisi ne, to me za ka fara? Yana buƙata a fara karanta masa ayoyin Qur'ani san su, sana a fara karanta masa san manzo Allah ya san su, sana a fara magana da shi. Kaga aikin ai da yawa ko ba haka ba? Ba na taɓa gaya mana irin wannan yana faruwa ba. Ha a cikin zamun a raƙar na rubuta wata rana ne na je wajen wasu asamatira ne, asamatira ne dallalai, yawa ba dallalai. Wato na shiga na zauna a wajen su kasan ba yana su muka yi ba wallahi, su ma akwai manya a cikin su masana kuma ko haka ba, tunda mun baka ilimi ma kai sama makarantar an sai ilimin ka ko haka ba, amma dai ana ganin kamar ilimi ya ɗan yi nisa daga wannan gurin. An gane? Wallahi ina gurin sai zo yana cewa kaji malaman nan wai yin da kuna da su na ji malaman nan suna cewa wai ayi kaza ayi kaza ayi kaza ayi kaza, sai ya ce hawo aka muka sai ya ce ka gani a Qur'ani, sai ce a'a, ka gani a hadisi, sai ce a'a, ya ce to rabu da su. To abin da ya daure mun kai, ko Imam Malik wanda sai ka gani a Qur'ani sai yayi bincike ba kaɗan ba tukuna. Imam Malik na wallahi sai yayi bincike. An gane ko? Bare a ce ka gani a hadisi, to hadisan ba sani ba wanda ya fi a ciki. Shin arba'u ne ya fara? Ya zo umda, ya zo da salihina, ya zo littafin nan da Ibn Abi Bulugul Maram, ya tafi irin su a Muwatta Malik, Sahih Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Sunan Sa'id bin Mansur, Sunan Daraqutni, Musannad Ibn Abi Shayba, Musannad Abdul Sanani, Musnad na Ahmad dan Hanbali, Musnad duk wayannan da su yi duba. Wannan a littafi ɗaya akwai hadisi 60,000. Kamar Mu'jamul Kabir na Tabarani, Mu'jamul Sagir, Mu'jamul Awsat. Yanzu ka ce wai ka duba hadisi ka gani, ka ji jama'a. Amma a take ce bai gani ba. La hawla wala quwwata illa billah. To wallahi jama'a sai mun yi aiki ne a gaban ba kaɗan ba. Kuma musamman bari ga mana jama'a. Musamman mu da muka biyo ta farki mai girma. Wannan tafarki da sufanci wallahi ilimi ke buƙata. Ba na ce ba ba ne ba. An san kowane irin tafarki yake kai kana buƙatar ilimi, amma wallahi ba kai irin nawa ba. Domin ulama ku taskiyatin nafsi min a'lamin nasi bil kitabi was sunnah. Malaman tsarkin zuciya wato sufaye su suka fi kowa sanin kitabu da sunna. Tuntuni ma yake kan kuma da ba. Ana zaune Shebanun Ra'i su biyu ne, an ce ana zaune tsakanin Shafi'i da Ahmad dan Hanbal ya zo wucewa, sai aka ce bari mu tambayi Shebanun Ra'i, muna son zai mu tambaya. Yace a ku ba na ce a ai saboda ya dan samu wani dan karatu ka su ma malaman nan a nan ne da suke shi. Shebanun Ra'i su biyu ne.
Yana zuwa sai aka ce masa Allah sun ke gaya mana mutum ne a zai sallah raka huɗu sai raka takwas. Yanzu me hukuncin sallarsa? Sai to alama sahabi na aw alama sahabi ko? Sai ta ce a mazhabin guda biyu ne, sai ƙwarai kuwa akwai namu akwai namu. Sai to ga ya mana alama sahabi na sannan ga mana alama sahabi ko. Sai to a mazhabin ku dai wanda ya rinka sallah gida biyu sallah ta bashi. Mu amma ga haka ne ko? Wanda ya sallah irin ta ya ƙara ta sallah ta bashi. Wani irin rafin wace wannan? Kawai ta sallah ba ta magana. Sai shi to amma alama sahabi kun ba sai ta yo Allah ya yanke sa yadda Allah ya kika saka ranka saka sai ga yadda ne ko kai. Ai ba ta magana. Kawai shi kenan Allah ya ce aiwatar da haka ma ai kawai haka kai. To wato a nan za mu gane duk wanda yake suna da sufi kafin ka amsa kiran da sufi sai ka san mazhabin su, ka san mazhabin ka. Kuma ko ai haka ne. Ina fatan gani akwai wani malami da ya taɓa kira na ce malam me yasa ne in za ka yi ta magana akan a wasu al'amura sai kana ta buga misali ka ce Ibn Taymiyya ya ce, Ibn Qayyim ya ce, a Nasiruddin Albani ya ce, Ibn Usaymin ya ce, Ibn Baz ya ce, me yasa kake haka? To malami ne sai ta aka ga wata malam ai abin da yasa saboda wani lokacin ka ba wa mutum amsa a aljihunsa ta fi shiga. Ko? A ya gari ko? Ko mu ne yanzu sai ka ce mana Shehu Ibrahim ya ce, ai za mu tsaya mu saurare ka. Ko ba haka ba ne? Sannan mu tabbatar da abin da ka faɗa haka ne ko ba haka ba. Kwana kwanan nan wani na karanta wani mai da yake cikin Jawahir Ma'ani, baitin sida da gadar wa amri bi amrin lahi in qultu kun yakun fa kullun bi amrin lahi ma gar qurashi. Wai sai ce wai wa amri bi amrin lahi, umarni na bi amrin lahi daidai yake da umarnin Allah. Sai ce Allah sarki. Ashe da ma a cikin ba a ilimin harufa, ashe ilimin ba ɗin nan ta akwai harfin ba litaswiya wanda yake daidaita abu bayan isti'ana da abubuwan da muka sanar ƙa'idodinsa, ashe akwai wani abu da aka samu ƙari a ilmance. Manyan malamai tun a zamanin bayan sun ƙare ma'anonin ba baki ɗaya, yau ga wani kwanan zamani yanzu ya gawo mana shi ma ga wata ma'anar daban. To Allah ya mana magani, Allah ya kara mana tsoron manzala. Jama'a na ba da haƙuri wallahi ina da wani uzuri. To amma dai muna fatan Allah ya haɗa mana ladan, haɗa mana cikin ladan baki ɗaya. Allah ya ba mu tare da alhamdulillah da zamani. Abin da yake ƙara jaddadawa da Allah ɗan uwana, to Allah kada mai za mu yadda maulidin nan ya wuce